Akwai abubuwa waɗanda suke ababen yabawa dangane da shi, sannan kuma akwai abubuwan da za a ban mashi. Daga cikin ababen yabawan, yanda ni nake studying ɗin shi, ni ban ga yana sa kaya irin sarakuna ba, ban gani ba. Kuma na gan shi at close range physically, ba a hoto ba. Rawanin shi ma bai kama da rawanin sarakuna ba. A bayan shi ba irin a bayan sarakuna ba ce. Sannan haka babbar riga. Kun lura? Kuna kallo ko ba ku kallo? Malam, sai yanzu wa ya ce haka? Ya fi kama da Shehun Borno. Ko Shehun Borno ma wani lokaci yana sa yana caɓa a baya, amma shi bai yana za a bayan shi kamar irin ta malamai ne, ko ta malaman Shi'a ko ta malaman Saudiya. A baya shi simple. Me kace, malam dan Sokoto? Haka ne ko? Rawanin shi bai kama da rawanin sarakuna ba, ya fi kama da rawanin alkalai. Sannan haka shigar shi, haka a baya alkyabbar da yake dorawa kai, ban gani ba. Wannan abin yabo ne. Sannan ya yi ƙoƙari sosan gaskiyan gaske ya haɗa musulmin yamma da musulmin arewa. Kafin shi azumi daban-daban ake yi, sallah ma daban-daban da sauransu. To amma yanzu ana yi. Wani zai ce yanzu na zama dan sarkin musulmi, saboda shi ba adili ba ne, fasiki ne. Shi mai tuhuman fasiki ne, ba adili ba. Ya da kowa daban-daban yake yin azumin shi da sallar shi. Da kowane dalili dai ya yi ƙoƙarin ya haɗa, ko don saboda ya tattaro mulkin shi. Kana iya cewa in kana so ka bincike akan nawaya, kuma kana ganin kamar kana da hanya zuwa ga sanin nawaya, ka ce kila ne saboda tattaro mulkin shi, saboda ya yi kaza kaza ko menene. Yanzu kamar ya haɗo su. Sannan sai wannan juyin juya halin na al'amarin wata yana da kyau sosai. To amma akwai inda gizo yake yin saƙa.